Zahara ummana, karya haƙarƙari baya damuna, zubar cikin Muhsin baya damuna, abinda ya fi bakanta min ruhina, ganin da sun kamin ba hijabina, ganin da sun kamin ba hijabina.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآله الطيبين الطاهرين. قال الله تعالى في محكم كتابه: وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. صدق الله العلي العظيم. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau za mu ɗan yi tsokaci dangane da wannan al'amari da ya faru, wannan hadisa mai raɗaɗi, mai ciwo ga dukkan wani wanda yake amsa sunan musulmi kuma yake jin a ranshi cewa shi musulmi ne na ƙwarai. Wato hadisar da aka keta alfarma ta musulunci, aka ci mutuncin mata musulmai ma'abota hijabi. A cikin wannan tattaunawa za mu tattauna nukuɗa guda uku. Nukuɗa ta farko shine za mu yi magana kai tsaye zuwa ga su jami'an tsaron da suka yi wannan ta'addanci da wannan aika-aika. Abin da muke so ku fahimta shine mu musulmai ne, kuma a addininmu na musulunci ya umarce mu, ya umarci matanmu da su sanya hijabi. Saboda haka hijabi addininmu ne, hijabi mutuncinmu ne. Babu wata doka ko taku ko ta wani addini wacce ta hana wani mutum ya yi mumarasa ta addinin shi a yadda ya fahimta. Haka muka fahimci addininmu kuma haka za mu yi shi, kuma babu wata dokar da ta hana mu mu yi addininmu yadda muka fahimta. Hijabi da kuke ganin shi mutunci ne. Idan aka keta alfarmar shi, to an keta alfarmar addininmu. Mutuncinmu za mu iya ba da komi domin kare shi, saboda a wurin kare mutunci har rai ana bayarwa. Idan aka ci mutuncin hijabi, to ku sani kai tsaye kuna yaƙi ne da wannan addinin namu na musulunci, kai tsaye kuna faɗa da Allah subhanahu wa ta'ala ne. Me ya sanya? Saboda kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce mu da mu yi sallah, mu yi azumi, to kamar haka ne kuma ya umarce mu da mu sanya hijabi, ya umarci matanmu da su sanya hijabi. Saboda haka idan kuka ci zarafin hijabi, kuka samu mata kuka cire masa hijabi da ƙarfin tsiya, to kamar kun samu wani ne wanda yake azumi a cikin watan Ramadan kuka ba shi abinci da ƙarfin tsiya. Dukkan su umarnin Allah subhanahu wata'ala ne. Saboda haka ku jami'an tsaron Najeriya, muna muku albishir da taɓewa. Muna kuma shaida muku cewa wannan abin da kuka yi, Allah subhanahu wata'ala ba zai taɓa ƙyale ku ba. Kun yi zunzurutun zalunci akan wannan ƙadiyya, kuma za mu ci gaba da kai ƙararku a wurin Allah subhanahu wata'ala domin ya bi mana haƙƙinmu kuma ya ɗaukar mana fansa a kai. Za mu bi dukkan wasu hanyoyi da za mu iya bi kuma domin neman haƙƙinmu da neman ‘yancinmu, ta hanyar rubuce-rubuce ne, ta ko ma dai ta wace hanya ce za mu yi domin mu yayata wannan zaluncin da kuka yi, har sai duniya ta fahimci cewa ku azzalumai ne, kuma ba ku ihtiramin mata, sannan ba ku ihtirami na fahimtar wasu mutane. Wannan kun saɓa ma doka ta Allah subhanahu wata'ala, kuma kun saɓa ma doka taku, tunda har a constitution ɗin ya ba mu dama mu yi addinin mu yadda muka fahimta. Wannan kenan ta ɓangaren su jami'an tsaro wanda suka yi wannan aiki na ta'addanci, wannan aiki na rashin hankali. Kahin nan, in ba ku shawara ne, Da kun ƙyale 'yan uwa musulmi su ci gaba da gudanar da addinin su yadda suka fahimta, saboda su ba barazana ba ne a wurin kowa. Ku je, akwai waɗanda suke su barazana ne ga al'umma, ba sun hana al'umma sakat tsayin shekaru, kisa ake yi mai muni ba ji ba gani. Suna nan wurin a cikin dazuzzuka sun fi a ƙirga, amma kun sa musu ido kawai, ba in ma ba a ma magana su kwata-kwata, yadda ka san babu su, kuma kullum cikin ci gaba da zalunci suke. Yaushe ne kuke da ƙarfi? Da'iman ƙarfinku yana ƙarewa ne akan miskinai waɗanda ba su mallaki komi na daga makami ba. Mu ba mu ɗaukan makami, kun sani, kun san inda a ce muna da makami, babu wani cikin ku wanda ya isa ya zo ya tarbe mu ya mana irin wannan cin kashin. To kullum ƙarfin ku akan me yake ƙarewa? Amma waɗancan da yake su suna da makami, ba za ku iya tunkarar su ba. In an yi magana sai ku kawo wannan, ku kawo wannan, ku kawo wannan. Mu ko babu wani abin da kuke duba, muna fitowa za ku zo ku afka mana, ku kashe na kashewa, ku kama na kama. To wannan karan cin zarafin ma har ya kai na keta alfarma da keta mutunci. Saboda da wannan abin da kuka yi ya fi sauƙi a ce alburushi ne kuka sanya kuka harbe mu, saboda mutuwa ce da an mutu guda ɗaya ce shikenan. Kuma ba za ku zauna ba, za ku dawwama a duniya ba, dole za ku mutu. Saboda haka za mu haɗu a gaban Allah ya mana hukunci. Ya fi sauƙi a ce harbe mu kuka kashe mu akan wannan keta alfarma da keta mutunci da kuka yi mana. Magana ta biyu ita kuma zan yi ta ne akan sauran mutane. Cikin mutane, alhamdulillah, akwai waɗanda sun fahimci abin da ake magana a kai, kuma suna ganin cewa an yi rashin adalci, an yi ta'addanci, an yi zalunci. Amma ma'al asaf, unfortunately, akwai mutanen da su kuma daɗi suke ji. Kuma abin takaici shine suna ansa cewa su musulmai ne. Wane irin musulunci ne kake yi? Shin baka san cewa Allah subhanahu wata'ala shine yayi umarni da cewa mata su sanya hijabi ba? Ba fa hadisi ba ne, ayar Qur'ani ce. Kai, ba ma wannan ba, bayan ya umarci manzon Allah da ya umarci matan shi da 'ya'yan shi da matan muminai akan su sanya hijabi, kuma sai da ya koya ya za a sanya hijabi. Bayan ya ce: "Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'min yudnina alaihinna min jalabibihinna", wato su ɓoye kawukansu a cikin jalbab ɗinsu. Jalbab shine mayafin da za a sa tun daga sama har ƙasa. To kuma ce cikin wata aya a cikin Suratul Nur yake cewa: "Waliyadribna bi khumurihinna ala juyubihinna", wato su sanya khimar ɗinsu daga kansu, daga saman kansu har zuwa nan ƙasan ƙirazansu. Juyub shine ƙirji, an gane ai. To su sanya har ya zo kan ƙirji, saboda a lokacin su iyakar kan kawai suke rufewa. To sai Qur'ani ya zo ya ce musu ba haka ake yi ba, ga yadda za ku sanya. In sun sanya wannan, sannan kuma sanya mayafi tun daga sama har ƙasa. Saboda mahimmancin hijabi, Allah subhanahu ta'ala a cikin Qur'ani sai da ya koya ga yadda za a sanya Alqur'ani. Hatta sallah, Allah cewa wa aqimus salat, kaifiya yadda zaka tsaye da sallah yana nan sai ka dawo cikin hadisai. Amma hijabi Allah subhanahu ta'ala ya bayani shi duka ga yadda za a sanya shi. To kai wani irin musulunci ne kake yi da za a keta alfarmar hijabi kuma ka ce ka ji daɗi, kuma ka je ranar gobe kiyama ka ce so kake Allah subhanahu ta'ala ya kalle ka da idon rahama? Ku canza tunani. Kun kasa gane cewa murnar da kuka yi na kisan da aka yi ma 'yan Shi'a a Zariya shekarun baya shine ya jefa ku a cikin wannan bala'in da kuke ciki har yanzu. Kun kasa fahimtar wannan. Tun daga lokacin da kuka yi murna, tun daga lokacin da kuka yi murna, al'amarin ƙasar ne ya ci gaba da taɓarɓarewa. Kullum kullum yake yin baya, kullum kuka ake yi. Duk abin da aka yi ma 'yan Shi'a, babu wani guda ɗaya wanda yanzu al'umma ba su fuskanci irin shi ba. Kisa na wulaƙanci, babu ko guda ɗaya wanda al'umma ba su fahimci haka ba. Kuma a haka za ku zo ku ɗaga hannu kuna ce Allah ya kawo muku sauƙi. Yaushe, yaushe zai kawo sauƙi? Ana kisa kana cewa ka ji daɗi, kuma kisan a bisa zalunci. Wace irin ƙwaƙwalwa ke gare ku? Ya kamata ku yi tunani.
Wani yana iya cewa, to ai bala'in da ake ciki kuma har da ku ya shafe ku. Eh, Allah subhanahu ta'ala cikin Qur'anin sa yana cewa wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa wa'lamu anna Allaha shadidul iqab. Ku ji tsoron fitina wacce ba iyakan waɗanda suka yi zalunci take shafa ba. Irin wannan ce. To mu addini muke yi, kun jawo mana fitina ta shahe mu, muna samun lada, ku kuma kuna samun jaza'i na fitinar da kuka jawo. Fitina ce kuka jawo. Allah ya hana a yi kisa, an yi kisan nan, kun ce an yi daidai, kuma kun ɗaga hannu kuna ce Allah ya kawo muku sauƙi. Yaushe yaushe sauƙin zai kawo? Allah subhanahu wataala yake cewa cikin Alƙur'ani, inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Me ake nufi da ma bi anfusihim? Ba wai he sun canza da kansu ba, la, ba haka ake nufi ba. Ma bi anfusihim, abin da yake cikin nafs ɗinsu, abin da yake cikin rayukansu, su za su canza. Wannan ƙazamar ƙiyayya da kuke yi da shi a ta ba gaira ba dalili, ita za ku canza. Sai kun canza wannan abin da ke cikin ranku, sannan ne Allah subhanahu ta'ala zai canza muku, sannan sauƙi zai zo. Idan ba ku yi ba, sauƙin nan ba zai taɓa zuwa ba, wallahi azim. Sai kun canza, sai kun gane cewa akwai azzalimi, akwai mazlumi, akwai wanda ke zalunci, akwai wanda ake zalunta. Sai kun gane haka. Idan ba ku canza ba kuma, za ku je ranar gobe kiyama, hatta shaiɗan cewa zai yi, kar ku zarge ni, ku zargi kawukanku. Fala talumuni wa lumu anfusakum. Kar ku zarge ni, ku zargi kawukanku. Saboda haka muna kiran ku akan ku sauran mutane da kuke murna, ku shiga taitayin ku. Idan ba haka ba kuma, wallahi azim, bala'i yanzu kuka fara ganin shi. Bai yiwuwa a ci mutuncin addinin Allah, a ci mutuncin musulunci, kuma ku zo ku yi murna, kuma ku ce sauƙi kuke so gani. Mustahil.